Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To gafata malam, dalili na biyu aka ce za a kawo, sai muka ɗan je hutu na.
Yawa, to dalili na biyu, Malam Abdullahi,
Sai dai masu kallo kan lokacin su ne yanzu, sai an je sai a yi haƙuri.
ba matsala, za su iya za su iya shigowa zama na gaba sai mu kawo dalilin.
Eh, to shikenan.
In sun kira shi kenan, ba matsala ba ne.
To masu kallon muna sauraron ku insha Allah.
Wannan dalili na biyu shine yanzu kun ga yadda suka yi ta'amuli da Ali alaihi salam da 'ya'yan shi. To zo ku gaya suka yi da abokanin gaban shi.
Haka. Mm.
A haska mana ibarar Shekul Islam Ibn Taymiyya.
Mm.
Ya ce wa kanat siratu Muawiya ma'a ra'iyyatihi min khiyari siyaril wulati.
Haka.
A haska mana ibara ɗin shi.
Mm.
Ya ce wa kanat.
To an fara muna da abin nan Malam Sharif Sunusi daga Kano. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Sharif Sunusi daga Kano.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kome. Bismillah.
Malam Yusuf Jode.
Salamu alaikum malam, barka da wuni.
Kana magana da Sharif Sunusi Kano.
To Malam Sharif, barka da wuni.
Yawwa, Malam Yusuf Jode, da kai da ɗan uwanka ɗan garinmu.
Eh,
Barkanku da wannan wayar da mutane da kuke yi.
To alhamdulillah, barkanka da warhaka.
to barka ka dai malam, barka ka dai malam.
Akan wani mutum kazzabu bil Islam, dan wannan mutumin wallahi kazzabu bil Islam ne, Malam Yusuf Jode.
Mm.
To
Haka ne.
Wallahi ya kamata al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Yusuf Jode.
eh, ina ji malam.
Ana tare da ni?
Yana jin ku.
Eh, ina ji Malam Sharif.
Yana jin ku, yana jin ku. Bismillah.
Eh,
Yawwa, wallahi ya kamata al'umman Muhammadin Rasulullahi su daina
A ci gaba.
sallallahu
kira da wannan
Assalamu alaihi
alaihi wa sallam.
mutumin shehin Islam. Wallahi kazzabu bil Islam ya kamata a dinga kiransa.
To malam,
Haka. Ta, Allah ya samu dace kuma
Domin
Allah ya saka da
Allah
abin da yasa na
alkhairi, mun gode
ya
faɗa haka, ina da hujjoji na ne, Malam Yusuf Jodi.
ƙwarai malam. To mun gode ƙwarai malam, Allah saka da kairi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ana min Ali wa ana minhum. Duk abin da fa duk mutumin fa da ya zagi Imam Ali fa kai tsaye manzon Allah ne. Kaga wannan ai mutumin ba bai kamata ma a dinga kiransa musulmi ba.
Sosai, manzon Allah ma ya faɗi man sabba aliyan faqad sabbani.
Kai tsaye zagin Imam Ali zagin manzon Allah ne.
Sosai manzon Allah yake zagi.
Gaskiya ne wannan.
Gaske.
Ka gani wannan mutumin ai ba musulmi ba ne ba. Kawai munafiki ne, munafikin musulmi ne wannan mutumin. Kuma Malam Yusuf Yobi, Allah anatullahi alaihi, Allah ya la'anci Ibn Taymiya, Allah ya la'anci wannan littafin. Ni kaina wallahi Malam Yusuf Yobe ina da wannan littafin nasa Minhajul Bid'a. A yanzu haka yana ɗaki na, wallahi ban da hujja, wallahi sai na yi bikin kona wannan littafin.
To masha. Gaskiya ne. Bai da amfanin ajiye shi.
Saboda haka wannan wayar da mu da ake yi, a ci gaba da wayar da mu. Muna tare da jama'a suna jin daɗin wannan program ɗin da ake yi, ba wai dan jin daɗin abin da ake faɗi ba, a'a, mun san abu ne na bakin ciki wanda bayan Allah nan da aka zalunta ɗin nan, ya kamata mu ma mu ji dan bakin cikin abin da aka yi musu.
Haka. Gaskiya ne.
Yawa, to saboda haka Malam Yusuf Joda, sai an jima.
To Malam Sharif Sunusi,
To mun gode ƙwarai Malam Sharif, mun gode, mun gode
Yawa, na'am.
muna godiya da wannan ra'ayi naku da ka bayyana na masu kallo, mun gode sosai.
ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Na'am.
Yawa, za mu je ibarar Shekul Islam Ibn Taymiyya.
Mm. To afwan. Muna tare da Malam Ibrahim Musa.
Aha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Na kira ne saboda in jinjina malam saboda wannan ƙoƙari da malam suke yi.
To mun gode ƙwarai malam, Allah saka da
To malam, mun gode Malam Ibrahim Musa
Allah ta'ala ya ƙara muku imani.
alkhairi malam. Mun gode ƙwarai,
daga Kaduna, Najeriya, mun gode.
Allah ta'ala kuma ya mana jagoranci.
mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi malam.
Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoranmu a hannun waɗannan azzalumai.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Allahumma amin.
Na fatan za ku tashi lafiya.
To ilahi amin.
To mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Mun gode bisa kasancewarka tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode.
Na'am. To in ba kuwa malam zai ɗora. To bismillah malam.
Yake cewa wa kanat siratu Muawiya ma'a ra'iyyatihi min khiyari siyaril wulati.
Eh, akwai buƙata a haska. Na'am.
A can mun ji sun ce Ali alaihi salam da Imam Hassan alaihi salam da Imam Husaini ba su yi komai ba.
Mm. Mm.
To bari mu zo akan abokan gabaninsu.
Mm. Mm.
Shekul Islam yake cewa rayuwa da Muawiya ya yi da al'ummar shi ita ce mafi alkhairin rayuwar da wasu gwamnoni suka yi da al'ummarsu. Ali alaihi salam bai tsinana komai ba banda zubar da jini.
Imam Hassan bai yi komai ba sai zubar da jini. Imam Hussein ya zo ya haifar ma musulunci wani rauni da ba zai taɓa warkewa ba. To amma abokanin gaban su ya suka yi? Ya ce ai su abin nan tafiyar da su yadda suka yi da al'umma su ta fita kowace masu menene masu gudanarwa.
Mm. Mm. Haka.
Wannan abin da muka faɗi na biyu, bayan sun gama taɓa da tauye daraja da cin mutuncin iyalan gidan manzan Allah, sai suka zo waɗanda suka sunnanta zagin iyalan gidan manzan Allah, suna menene?
Mm. Haka ne. A bisa mambari, a kan mambari da su.
Suna kare su. Ya ce wa kanat ra'iyatuhu yuhibbunahu.
Mm.
Na Imam Ali alaihi salam banda kuka ba abin da suke yi da zufa.
Mm.
Waɗannan su kuma me suke yi? Yace suna son shugabansu. Da aka juya menene aka juya ka wato wala wani lokaci abin da yasa nake dariya, kamar yadda Larabawa suke cewa sharrin musiba ita ce wadda ake dariya malam.
Aka juya. Eh. Haka ne. To, haka ne. To, na'am, daga Najeriya muna da waya, na'am. Assalamu alaikum. Malam Muhammad Badamasi, bismillah.
Na'am.
Na'am, bismillah. Ko za ka rage sautin TV ka sai ka ji mu daga nan. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Akramakallah.
Na'am. Ko za ka rage sautin talabijin ka da Allah?
Na'am.
Ka rage sautin talabijin ɗinka.
To. Okay, na'am.
Mm.
To, na'am, na'am. Assalamu alaikum.
Na'am, bismillah, muna jin ka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah, barkan ku da ƙoƙari.
To barka ka dai malam.
Na'am, sannan kuma malam, barkan mu da
Barkan ku da ƙoƙari.
barkan mu da warhaka.
To barka ka dai malam.
Eh, yawa insha Allah ina ji.
Na'am.
Barka da ƙoƙari akramakallah.
To malam barka ka dai malam, muna jin
Bismillah, na'am.
Yawa, alhamdulillah, wannan shine farkon, wato ma'ana farkon fara samun ku a waya kenan.
ka malam.
To, alhamdulillah.
Allah karim. To alhamdulillah.
Muna ma barka insha Allah.
Eh, insha Allah, alhamdulillah, muna muku fatan alkhairi da kuma wannan ƙoƙari da ake ta yi, Allah ƙara juriya.
Haka ne.
To Allahumma amin, addu'o'in ku
Haka ne.
Eh, Allah ƙara juriya, Allah ta'ala ya ƙara muku basira da juriya.
ne malam.
Ilahi amin.
Lalle babu shakka ana ta ƙara wayar da kan al'umma, musamman mu da yanzu al'amura suna ta ƙara intishari a cikin al'umma haka.
To
Haka ne.
Kuma kullum shi Sheikh Yusuf yana ta cewa hatu burhanakum.
alhamdulillah malam.
Eh, to lallai kan babu shakka dai mutum zai amfani da hankalinsa kuma ba a wawatar da shi ba, kamar ta yi al'umma su zama haka.
Haka ne. Eh. Gaskiya ne.
Don haka muna fatan insha Allahu za ku ci gaba da wannan ƙoƙari, Allah subhanahu wata'ala ya ba da kariya ta musamman
To
To, ilahi amin.
kuma ya sako mana jagora, kuma sako mana jagoran mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma amin, mun gode ƙwarai malam.
To, masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, mun gode ƙwarai malam. Mun gode ƙwarai.
Insha Allah.
Malam Ibrahim daga Libya.
Insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum Malam Ibrahim daga Libya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Ibrahim daga Libya. To, ikon Allah. Ta kaza.
Yawa kaga da yake magana Ali alaihi salam, da suke magana Ali alaihi salam, sai suka ce mutane kuka kawai suka yi ta yi a zamanin shi.
Mm. Mm. Allah, a zamaninsa ko a lokacin halifancinsa.
Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa insha Allah duk lokacin da muka samu fursa muka tsaya kan kalifancin Imam Ali alaihi salam a mahangar salafiya, za mu kawo zantukansu.
Mm.
Daga cikin Shekul Islam yana me suke kiran yaƙoƙin Ali alaihi salam?
Haka ne. Mm.
Hurubul fitina, yaƙoƙin fitina ne.
Subhanallah. Ayyazu billah.
Amma da ya zo akan a nan sun ce Ali alaihi salam al'umma kuka kawai suke yi da kashe bayan Allah.
Mm.
Amma da ya zo akan menene Mu'awiya, sai yake cewa shine mafi alkhairin
Eh. Mm.
masu gudanarwa. Wa kanat ra'iyatuhu yuhibbunahu, al'ummar shi suna son shi.
Masha Allah. Mm.
Na Ali ko fa wallahi maulana sun kashe, ya kashe musu iyaye da mazaje da 'ya'ya, ina magana soyayya a ciki?
Mm.
Amma wannan sai ya zama menene al'ummar shi sun suke.
To, afwan.
Nan gaba za mu zo mu faɗi su wane ne al'ummar da shi Mu'awiya ya rayuwa a ciki.
Haka ne. Eh. To, afwan, muna tare da Malam Almahdi. Assalamu alaikum Almahdi daga Nijar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah shi ba ta
Na. Na'am, barka da yamma.
ya ƙoƙari, ya al'amura, ya ayyuka.
To, alhamdulillah, bismillah.
To alhamdulillah malam.
To Allah ya jan gora.
To.
To amin amin.
Allahumma amin malam.
Allah ya jangora, muna fa'idanta sosai musamman a janibinmu na Ahlus sunna. Muna fa'idanta kuma ana ƙara fito mana da abubuwan da ya zama cewa ana ƙarairayi a kai.
To.
Wanda ya zama cewa kuma al'umma tana ɗauka, tana fa'idanta, musamman a kota shubuha da ake ta yaɗawa.
Eh. Haka ne.
Idan mu Ahlus sunna muna karewa muna cewa shi a ƴan uwanmu ne ba kafirai ba ne.
Eh.
Kakan ji sukan cewa ai lalle kafirai ne dan sun alqur'ani akan shubuhar da suke kawo na Muhammadu Rasulullah ƙarshe ilafi zabimul kuffar. Sukan yawan kawo wannan shubuhoyin kuma gaskiyar lamarin salafawa wanda kusan ɗan bid'a ne su ba mazhaba ce da su ba Ahlus sunna ba ne kuma ba shi'a ba ne.
Mm. Eh. Mm.
Kawai wani addini ne daban wanda yake da alaka da yahudu. Zaka ga suna yawan kawo shubhar cewa shi'a kafirai ne.
Subhanallah.
Mu kuma a matsayin mu na Ahlus sunna mukan jawo hankalin su cewa wannan shika-shikan musulunci nan guda biyar, kiblan nan dai shi'a suna gabar suke kallo su yi sallah.
Eh. Mm.
Alƙur'ani nan dai shine dai wanda suke karanta.
Haka.
Kusan zaka ga a Hadi TV ma na kan ji kusan alhamdulillah kuma ni makarancin alƙur'ani ne.
Eh.
Zan ga an karanto alƙur'ani daga bakar zuwa nasi an sauke shi, ban ga wani abu za a tusa ba.
Haka ne.
Kuma manzo Allah nan dai shine annabin shi'a, shine annabin Ahlus sunna. Kakan samu sukan ƙoƙarin cewa ai suna zagin sahabbai, na haka mai zagin sahabi kafiri ne, wannan kuma ba hujja ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Zagin wani baya kafirta mutum in dai ba annabi ba ne. Zagin manzo Allah shi kaɗai za ka yi ya zamto cewa ka kafirta.
Mm.
Wannan kusan shubuhohi ne wanda sukan yawan kawo su cewa ai shi a tana zagin sahabbai kafirai ne. Kuma mu a matsayin mu na Ahlus sunna kullum muna jawo hankalin su, kuma mu da ake ganin Ahlus sunna idan muka musu nasiha akan cewa shi'a ba kafirai ba ne, to mu ma kusan sukan kafirta mu.
Gaskiya.
In ma baka yarda shi kafiri ba ne, kai ma ka kafirta ko
Haka ne.
Dama haka suke yi malam
kuma suke aka.
Haka ne.
gaskiya, duk wanda ba su ba kafiri ne.
Na'am.
To Mala Almahdi, muna godiya saboda mutane da suke bayan layi.
Na'am. Na'am. So Allah saka da alkhairi.
Mun
Allah
To malam
gode
saka da alkhairi.
mun gode, Allah saka da alkhairi malam.
sosai da bisa kasancewarka tare da mu, muna godiya.
Mun gode ƙwarai.
Na Malam Nura daga Najeriya, assalamu alaikum. Assalamu alaikum Nura daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, algafata malam.
Na'am, barka da yamma.
Ayin lafiya, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, bismillah, muna jin ku.
Idan na kira ne na yi muku fatan alkhairi ba.
To alhamdulillah. Na'am. To sautin baya Na'am, muna jin ku.
Hello.
Bismillah.
Yawwa, nake cewa ba.
Eh, ko za a daga murya sosai.
Hello.
Na'am.
Hello.
Bismillah, muna jin ku. Ko za a daga murya kaɗan. To, lokacin ta katse to. Hajiya Hamida, assalamu alaikum.
An ɗauki waya na ko?
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malumma, ina gaida ku, Allah saka muku da alheri.
To Allahumma amin hajiya, mun gode ƙwarai, Allah saka da khairi.
To mu ma muna godiya bisa kasancewarki tare da shirye-shiryenmu. Na'am.
Na'am. Wa alaikum salam malam, sannun ku da ƙoƙari.
Na'am, bismillah.
Yauwa sannu ka dai malama, mun gode
Na'am.
Allah saka muku da alheri, Allah kara fahimta.
ƙwarai.
To alhamdulillah, muna godiya.
Allahumma amin, mun gode.
Ina da ban mamaki mutane su ce kamar abin sauraron shi'awa.
Amin amin.
Eh,
Haka.
Saboda me? Inda kuna son gaskiya an shirya saurare su a gaskiya ko?
Haka. Eh.
sosai.
Mun gode wa da Allah saka muku da alheri. Ni dai na kawai yi gaisuwa ne.
To muna to to masha Allah, mu ma muna godiya bisa kasancewar ku tare da mu.
To mun gode, Allah saka da khairi, mun gode.
To akwai Malam Abba Hashim daga Libya ɗan Nijar da ya turo tambaya, sai dai bata dace da wannan shirin ba, insha Allah za a ba shi amsa daga bayan Allah da ya yi haƙuri. Sannan da Allah ba a kira da wannan namba ɗin ta WhatsApp, masu kallon muna tunatarwa nambar dai da aka sa ta kira ita ce za a kira da ita. Nambar WhatsApp ita ta turo saƙo shi insha Allah. Malam Abba, muna baka haƙuri, za a baka amsa ɗin daga baya saboda bai dace da wannan shirin da muke ba. Na'am, bismillah.
Yawa ya ci gaba da cewa kaga Ali alaihi salam nashi kuka kawai suke yi al'ummar shi, amma na Muawiya me suke yi?
Eh. Subhanallah. Dariya.
Suna son shi.
Mm.
Wala Allah wani ya ce amma Shekul Islam ina ka samu wannan ma'aunin cewa dan shugaba mutane suna son shugaba shikenan ya koma mafi alkhairin shugabanni?
Eh.
Sai yake cewa wa qad thabata fi sahihi عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, ya tabbata a hadisi ingantacce cewa manzon Allah ya ce khiyaru a'immatikum Alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Mafi alkhairin shugabanninku ko shugabanninku masu alkhairi su ne waɗanda menene kuke son su, su ma suke son ku.
Haka. To afwan. To afwan, muna tare da Muhammad. Muhammad daga Najeriya. Assalamu alaikum Malam Muhammad.
Alaikum salam.
Na'am, barka da yamma.
Lafiya lau, ina gajiya.
Alhamdulillah, bismillah.
Alhamdulillah, ya aiki ya mama.
Na'am.
Masha Allah, ina yi mana.
Na'am.
Alaikum salam, ya mana.
Sautin baya fitowa.
Sautin ya ji.
Alhamdulillah, ina yi malam sani. Eh, ina sannan ina san da gaske gaske.
Ba sautin naka yana yayyankewa, ba a ji sosai.
Kuma na?
Sautin naka yana yayyankewa, ba a ji sosai.
Yankewa.
To wallahi malam, gaskiya Allah Ubangiji ƙara, Allah Ubangiji ya ƙara, Allah Ubangiji ya ƙara fahimta, Allah ƙara basira.
Ilahi, ilahi amin. To, Malam Muhammad, mun gode sosai da kasancewarka tare da wannan shirye-shirye namu.
Allah saka da alkhairi.
Na'am. To, Malam Salisu Labaran.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da yamma.
A wannan lafiya.
Alhamdulillah, bismillah.
Alhamdulillah malam.
Muna jin ku.
Allah.
Na'am.
Ok, wannan ba shi ba ne layin da ake kira kai tsaye cikin shiri.
Eh, shine yanzu muke magana da kai, eh.
Shine malam, shine muke magana da kai malam.
Ok, to ya ƙoƙari ya aika.
To alhamdulillah, ya al'amura.
To alhamdulillah malam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
To masha Allah. Bismillah.
To dama muna tare da ku dai, muna ƙara ƙarfafawa.
To alhamdulillah, mun gode sosai.
Mun gode ƙwarai. Mun gode.
Muna godiya bisa kasancewa ka tare da shirye-shiryen mu.
Allah ya taimaka. Insha Allah. Na gode.
To mun gode sosai Malam Salisu Labaran daga Najeriya.
To mun gode insha Allah.
Na.
Wannan Sheikhul Islam yake faɗi a littafin shi Minhajus Sunna Annabawiyya, wannan bugun mu'assasa Qurtuba shekara ta 1406, bugu na farko ta hakikin Dr.
Na. Haka.
Muhammad Rashad Salim, juz'i.
To fa muna da namba, muna da abin. Malam Ibrahim Al-Mustapha, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Sanu da ƙoƙari.
Sannu ka da malam.
Malam, sannunku da kasancewa tare da mu. Ya al'amura.
Alhamdulillah, na kira ne muku godiya kuma da muku addu'a.
To alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai malam.
Fatan Allah ya karfafe ku.
To ilahi amin.
Mun gode ƙwarai.
Kuma muna godiya bisa kasancewar ku ta shirye-shiryenmu.
Muna godiya, Allah saka da kairi malam.
Masha Allah, ina muku fatan alkhairi, masha Allah.
To alhamdulillah, mun gode, muna muku fatan alkhairi.
Insha Allah, assalamu alaikum.
To alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya sosai da a wannan shigo.
Wannan magana ɗin Sheikhul Islam ya faɗe ta a juzi'i na 6, wannan a mai mujalladi 8 kenan, shafi na 247.
Na'am. Haka. Na'am.
Akan wannan asasin zai zama da'awoyi guda biyu ko zantuka biyu da na faɗi wanda su ne ma'aunin gane salafiyya
Malami ba salafi ne ko littafi ba salafi.
ko littafi ne ba salafi, shine duk wani littafin da kaga ya ci mutuncin Ali, ya taɓa Ali alaihi salam da iyalan gidan shi, ya naƙasa darajarsu, kuma ta abokanin gabarsu ya ɗaga ta ko ya tsarkake su, ka tabbata wannan malamin ko wannan littafin basalafe ne.
Subhanallah. Eh. Eh. Ba salafi.
Wannan kuma babu ƙage, zantukansu muka karanta yanzu.
Gaskiya.
Ba wani musulmi da za ka je ka buɗe littafin shi ka ga irin wannan cin mutunci akan Ahlul Baiti alaihi salam dai ba littafin salafiya ba ne, babu.
Allah ya kiyaye. To afa muna tare da Malam Nura daga Najeriya. Assalamu alaikum Malam Nura.
Wa alaikum salam alaikum
Na'am.
Assalamu alaikum.
Ya ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Ina ne mai muku fata alkhairi da kuma jin daɗi na wannan ƙoƙari da kuke fama.
To alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna godiya.
To malam, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, muna godiya bisa kasancewarka da
Mun gode ƙwarai.
Kuma ko ba komai, mayafin da aka sa aka rufe mutane suna ta ƙoƙari fito da mutane daga cikinsa.
shirye-shirye. Eh.
Mutane
Sai dai sautin naka yayi ƙasa Malam Nura.
addinin da Allah ta'ala ya saukar
Eh.
da mutane.
Ko za a ɗan ƙara murya Malam Nura?
Ko a rage sautin TV sai zama na kaji mu daga kan telefon ɗin.
Kuna ji na yanzu?
Yawa, Muna ji, ba laifi.
Muna ji.
Yawa, muke cewa mayafin da aka sa aka rufe mutane suka kasa fahimtar hakikanin addinin da Allah ya saukar. Suna ta ƙoƙarin fito da mutane ciki kuma ana fahimtar su.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah malam.
Na'am. To, assalamu alaikum. Malam Jafar daga Kebbi, Najeriya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da yamma. To alhamdulillah. Bismillah. Na'am. Muna jinka. Malam Jafar. To, ta katse afon. To masu kallon mu, lokacin namu ya yi mana halin nasa na karɓar kira, sai dai ya yi mana afuwa, sai kuma zama na gaba a mako mai zuwa za mu ji daga gare ku. Amma akwai namba dai ta WhatsApp, duk wani tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ko kuma ƙarin bayani kan abin da ake faɗa, muna sauraron ku insha Allah. To ga fata malam.
To Malam Abdullahi, muke magana akan cewa babban ma'auni wanda yake da dangantaka da wannan bahasin da muke yi shine guda biyu.
Ko za a kammala na? Masu yan ɗan gaggauta.
Na ƙasa darajar Imam Ali alaihi salam da tauye ta da iyalan gidan shi, da kuma ƙoƙarin tsarkake da ɗaukaka darajar menene abokanan gaban shi.
abokan Gabansu.
Duk mutumin da ka gani da wannan manhaji da wannan ya hau wannan tafarkin, ka tabbata yana akan menene tafarkin salafiya.
Haka ne.
Wannan a dunkule abin da muke so mu ce, kuma ga zantukan malaman su mun kawo, kuma insha Allah za mu ci gaba da zantukan musamman waɗanda suke da dangantaka da Imam Husaini alaihi salam. Sannan za mu kawo wasu ma'aunai na gano waɗanda menene ba salafawa ba, su ma da dalili da hujja daga littattafansu.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
To malam.
Kusan anan ne dai za mu dasa aya cikin wannan shiri din na Salafiya na Imam Husaini, sai kuma a zama na gaba saboda lokacin ya mana halinsa. Muna godiya sosai bisa wannan tanadi da aka yi masu kallon mu da mu kanmu da na wayar da kai kan wannan makaranta ta salafiya. Sai a mako na gaba insha Allah muna fata za zo a kammala abin da aka ɗauko ba a kammala ba insha Allah.
To insha Allah malam Abdullah.
Mun gode. To masu kallon mu, iya abin da zamu iya kawo muku kenan a wannan lokaci da aka ware mana, sai a zama na gaba sai a tarbiye mu daga inda muka tsaya insha Allah za mu dora daga nan. A madadin ni da na gabatar Abdullah Adam Gaya da kuma shi babban bakonmu Hujjatul Islam Malam Yusuf Judi, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a mako mai zuwa irin wannan lokaci irin wannan rana ta Asabar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.